Zai fitar ma ɗa in ɗan bai da dukiya, ko ya mace in ba ta yi aure ba. In kuma ɗan ya girma ya kai haddin sana'a, to shikenan, ya faɗi akan uban. Sannan bawa, komin girmansa, komin kuɗinsa, domin dukiyar ka ne, kai za ka masa zakka. Sannan iyaye in talakawa ne, ba su da shi, kai za ka musu zakka, kai ke ciyar da su. Sannan a ƙarshe, duk wanda ci da shi ne ya zama wajibi ne a kanka, kamar misali ƙaninka ya mutu ya bar ɗa, ko ƙanuwarka, ko wani ne na dangi, ka ɗauke shi kake renansa, to shi kenan, bai da kowa sai kai, to zakar da kansa na kanka in baya da dukiya. To saboda haka sai kai kanka. To sai malamai suka ce, to wannan sa'in a yanzu a zamanance, in baka ɗauki mudu ba ko kuma baka da mudun nabi, to kai amfani da kilo na zamani. Kilo na zamani wanda ake cewa yanzu muna da shinkafa 50 kg, muna da 25 kg, muna da 10 kg. To abinda suka ce, daga 2.5 zuwa 3 kg shi ke ba da sa'i. In ka ɗauke shi a nan ka je ka auna, kusan zai baka abu ne, za a ɗan riƙa samun bambanci. Wannan shi ne abin da ake fitarwa na zakar fidda kai. Wato in mudu ne, mudun nabi sa'i ɗaya, sa'i ɗaya shi ne mudun nabi in an samu. Kuma za a auna da mudu mu daga mudu 1.5 zuwa